8 daidai agogon Najeriya, Kamaru, Nijar da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro a kan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutum takwas masu alaƙa da yaɗa jita-jita kan wasu mutane da ake zargi da shan jini.
Mun yi nasarar kama mutane takwas da yunƙurin tada hankalin al'umma, yaɗa jita-jita da kuma tada hargitsi da cutar da waɗansu mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Gaba a yau Laraba ne kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe kan zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke hukunci. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Suleiman Ibrahim Modibo zan gabatar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon kayan abinci domin rage raɗaɗin matsin rayuwa bayan cire tallafin man fetur. Yayin ƙaddamar da bayar da tallafin, Gwamna Lawal ya yi kira da kwamitin da ke da alhakin rabon tallafin da su yi aiki tsakaninsu da Allah. Mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris cikin wata sanarwa da ya fitar a Gusau ya ce, wannan tallafi na daga cikin matakan farko don rage wa mutane raɗaɗin janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta bayyana za ta ba wa jihohi bashin naira biliyan 5. Takardar ta ci gaba da cewa a jawabinsa yayin ƙaddamar da tallafin, gwamna Lawal ya ja hankalin mambobin kwamitin da su yi rabon tsakaninsu da Allah, kar su shigo da son rai ciki. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS ta ce ta kama wani da ake zargi da karkatar da kayan tallafi a jihar Nasarawa. DSS ta ce ta samu nasarar kama mutumin ne bayan samun rahoto daga wasu gwamnatocin jihohi da ke cewa ana karkatarwa ko kuma sayar da kayan tallafi. Cikin wata sanarwar da hukumar ta fitar, DSS ta ce a binciken da ta yi ta samu nasarar gano wasu daga cikin kayan abincin da kuma gurfanar da waɗanda ake zargi. DSS ta ce ta kama wani mutum a jihar Nasarawa wanda ake zargin ya karkatar da kayan tallafin da aka yi niyyar rabawa masu ƙaramin ƙarfi. Cikin waɗanda aka kama ɗin har da jami'an hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Nasarawa na Sema da abokan aikata laifi a kasuwanni. Yanzu an miƙa mutanen zuwa hannun hukumomi domin ɗaukar mataki a kansu. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Gaba a yau Laraba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa za ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar gabanta. Magatakardan kotun ɗaukaka ƙara Umar Bangari shine ya bayyana wa manema labarai hakan a ranar Litinin da ta gabata, inda ya ce za a kuma yaɗa zaman kotun kai tsaye. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour Peter Obi da kuma na jam'iyyar APM su ne suka shigar da ƙara a gaban kotun, inda suke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya baiwa shugaba Bola Tinubu nasara a zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama mutum takwas da take zargi da yaɗa jita-jita kan cewa wasu mutane sun shiga jihar Kano inda suke shanye jinin mutane. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Mun yi nasarar kama mutane takwas da yunƙurin tada hankalin al'umma, yaɗa jita-jita da kuma tada hargitsi da cutar da waɗansu mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Mai girma kwamishinan 'yan sanda yana jan hankalin al'ummar jihar Kano a guji yaɗa jita-jita sannan kuma a guji ɗaukar doka a hannu. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Muhammad Usaini Gumel ta samu kiraye-kiraye da dama a cikin kwanaki 4 daga 1 ga wata zuwa 4 ga watan 9 na wannan shekara ta 2023. Wasu rahotanni da ake yaɗawa akan cewa waɗansu mutane masu shan jinin mutane suna yawo gida-gida wanda kuma suna shanye jinin mutane wato a ƙwaryar birnin Kano. Haka zalika kuma wannan abu da muka sassamu, wato wannan rahotanni gaba ɗayansu an yi bincike sannan an tabbatar kawai wannan jita-jita ne, dama aka ce zancen banza da kuma yaɗa kalaman da babu su, waɗanda kuma suke tada wannan hayaniya da waɗannan maganganun sunan Wai ana shan jinin mutane, suna yi ne domin su tada hargitsi, tada hankalin al'umma, firgita al'umma, tada rikici, sannan kuma su kawo cikas ga tsaro na jihar Kano, wanda gashi a cikin ikon Allah wato ana zama lafiya. Saboda haka rundunar 'yan sanda ta jihar Kano tana gargaɗin al'umma a kiyayi irin waɗannan maganganun da suke tada hankalin al'umma, ana yaɗa jita-jita wanda hakan yakan kai wa waɗansu haka kawai su je su rufar wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Haka zalika wannan abubuwan da aka yi ya jawo bayan an yi wa waɗansu mutane raunuka waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kamar a unguwar Kwana Huɗu, unguwar Zango, unguwar Hotoro, Rijiyar Lemo da sauran wurare wato a jihar Kano. Wasu daga cikin kiraye-kirayen da muka samu, ɗaya a ciki a unguwar Kwana Huɗu ranar 3 ga watan 9 na wannan shekara ta 2023, mun sami kira na gaggawa akan cewa wasu 'yan mata guda uku an kulle su a wani gida a unguwar Ɗan Fili wato Kwana Huɗu, wanda kuma ana yunƙurin kashe su da zargin cewa wai mayu ne masu shan jinin mutane. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri da gaggawa, wanda aka kuɓutar da su aka kai su wato asibiti, wanda kuma an duba lafiyarsu. Daga binciken farko an gano cewa wannan gida da suka shiga akwai matar gidan, sun tambaya aka ce tana cajin waya, shine za su kai cajin wayoyinsu. Haka zalika kuma suna cikin gidan sai ɗaya a cikinsu ta ce wa matar gidan da Allah za ta ɗan zaga ban ɗaki. Ita kuma matar gida haka kawai ta ji an ce za ta ɗan zaga ban ɗaki, ta kurma ihu akan cewa wai masu shan jini ne. Mai gidan ya zo shi ma ya hankaɗa su ɗaki ya kulle su, wanda kuma su suka tada wannan hankalin al'umma, wanda matar gidan ma sai da ta daki ɗaya a ciki. Wannan ya jawo al'umma suka zo suna yunƙurin ɗaukar doka a hannun na kisan kai. To wannan abu dai ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ba wani labarin masu shan jini da suka je wannan gida. Haka zalika a unguwar Zango ranar 2 ga watan 9 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 4:30 na yamma mun sami kiraye-kiraye guda biyu. Ɗaya a ciki a layin mai unguwa wato Rimin Kebe, ƙaramar hukumar Ungogo, ɗayan ma haka, wanda wai ana zargin waɗansu mata guda biyu wanda ana zargin sun shiga unguwa ne don shan jinin mutane. Wannan ce ta sa 'yan sanda suka je wannan wuri da gaggawa, ana yunƙurin ɗaukar doka a hannu a kashe su. An je an ɗauko su, da aka bincika sai aka ga ɗaya baƙuwa ce ma ta zo neman gidan 'yan uwanta ne wannan unguwar, ɗaya kuma magani take siyarwa. Haka zalika kuma a unguwar Hotoro nan mun fi samu da yawa, mun samu ƙorafe-ƙorafen guda uku, wanda bayan mun same su ranar 3 ga wata muka samu guda biyu, yau ranar 4 ga wata aka samu ɗaya, shi ma akan cewa an ga waɗansu mata ana yunƙurin kashe su wai masu shan jinin mutane ne. Ɗaya a cikinsu ma wato mai bara ce. Wannan ba labari ne mai daɗi ba. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura aka je wannan wuri, wanda kuma an kama mutane a wannan unguwa guda shida, wanda ɗaya a cikinsu har da makami da yunƙurin wai ya zo zai kashe waɗannan mutanen. To, daga jin irin waɗannan abubuwan da suka faru, na farko dai babu wani mutum ɗaya da muka samu rahoto akan cewa an shanye masa jini, namiji ko mace, kuma babu wani da muka samu akan cewa wani ya kwashe masa wani sassa na jikinsa. Duk waɗannan abubuwan da ake yaɗawa jita-jita ne, ƙarya ne, babu su. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ja hankalin al'umma mu guji yaɗa jita-jita da kuma haka kawai a zauna ana ta yaɗa irin waɗannan maganganu wanda babu su, babu gaira, babu dalili. Sannan kuma mu kiyaye duk wani abu da ya haɗa da ɗaukar doka a hannu domin gudun kar a rufta waɗanda fa ba su ji ba ba su gani ba, wanda gashi an fara a kiyaye. Duk wanda aka kama to ko shakka babu fa za a bincike shi sannan kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Da haka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin kai tsaye. Za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Tasu Hassan da ya tace labaran, Suleiman Ibrahim Madubu da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan sake saduwa da ku a wani lokaci.